Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam, kashi na 6. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda Faruk ya miƙa wa Ummi saƙo ta kai wa Hajiyar shi. Ta karɓa a tsorace ta amsa ciki-ciki, amma maganar tata ba ta fito ba sai a hankali. Kawai dai ta nuna alamu da kai alamar ta ji. A haka ya karɓa, ta karɓa suka wuce. Ya tsaya yana kallon ta don mamaki yake yadda take jin tsoron shi. Ya jima haka kafin ya maida ƙafafunsa ciki ya rufe ƙofar gami da yin ribas ya bar unguwar. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A can kuwa Ummi kasa shiga ciki ta haka kawai ba ta son shiga cikin mutanen gidan. Tana jin nauyinsu sosai da sosai. Amina ce ta karɓa ta miƙa wa Hajiya Babba sannan suka koma inda suke. Sai misalin ƙarfe 7 kowa ya soma shirin tafiya wajen fati, wanda ango ya shirya na musamman da iyayensu da 'yan mata da samari. Abin har ya bai wa Ummi mamaki, a ganinta wannan kawai rashin sanin abin da za a yi da kuɗin ne, ko kuma dai kuɗin ne suka yawaita gare su. Tana gani Amina ta yi mata sallama suka wuce, sakamakon yara da za ta kula da su a gidan kafin dawowar Hajiya Maman. Ummi ta dube ta ta ce, "Ni ma na tabbatar yanzu za mu wuce da Ramma." Wacce Ramma? Ramma ai ta tafi gida tun ɗazu tare da su Hajiyar Ikilima. Ba ki ga su Ikilima sun zo ɗazu ba? Ummi ta zaro ido. A'a, ban ma gan su ba wallahi, na tabbatar Mami ta manta ne da ta haɗa tafiya ta da su. To yanzu wa zan bi? Amina ta jinjina kai. Mamin ce za ta bar ki ki tafi da kishiyoyinta, wasa kike ma. Ummi ki zo in ji Mami, suka tsinci muryar Fahad wanda ya yi sanadin katse Amina daga maganarta ta dube ta. To sai da safe, na san kuma ba za mu ƙara haɗuwa ba yanzu. Suka yi sallama Amina ta wuce, Ummi tana ɗari-ɗari haka ta daure ta shiga falon. Mami na daga zaune wata tana ɗaura mata ɗankwali. Ta gaida mutanen falon sannan ta koma gefen Mami. Gani Mami, Mami ta ɗan dube ta. Ramma ta riga ta tafi, ni kuma da wuya idan zan dawo ta nan gaskiya don gaba ɗaya za mu tafi can wajen fatin. Ki zauna a inda zan ganki idan mun fito. To Mami, daga haka ta yi gaba, tana ji wata tana zolayar Mami wai da alama ita ba ta iya rayuwa ba sai da 'yar aiki. Har sauran suna dariya, suna tsokanar ta wai sai ka ce ita ce autar innar tasu. Ummi ba haka ta so ba, don alal haƙiƙa ita zuwa wajen wani fati ko wajen mai hayaniya baya burge ta. Da a ce Mami za ta bar ta a nan za ta zauna har zuwa lokacin da za su ci su cinye, su dawo sai su tafi. Ta dubi jikinta bayan wucewar wasu 'yan mata da suka ɗauki ado cikin wani leshi yelo da naɗin kai ja. Ta yaya ma za ta shiga taron jama'a da kayan nan? Ta tabbatar ita kaɗai za ta bambanta a cikinsu. Ta langaɓar da kanta. Ko da yake dama ita ɗin ai ba kowa ba ce face 'yar aiki, ba ta da wani daraja, babu wani wanda zai raɓe ta da sunan ƙauna. Shi ya sa take matuƙar ƙaunar Amina, ta tabbatar su Amina suna ƙaunarta, sai dai ba ta da sa'ar 'yan uwa, ba ta san halin da suke ciki ba a yanzu. Da a ce ma za ta san dangin mahaifiyarta lallai da ta kai kanta gare su, komi nisan da take tsakaninsu. Ta sauke ajiyar zuciya kafin kuma da saurinta ta share hawayen da ke zubo mata. Ko mintuna 5 ba ta yi ba a wajen Mami ta aiko kiranta. Kaya ta dinga kwasa tana kaiwa but ɗin motarsu, sannan ta zauna a motar tare da Fahad da wasu iyaye mata. Mami na fitowa suka wuce wajen fatin. Tun a farfajiyar otel ɗin, Ummi ta yi bala'in raina kanta, ta sauke ajiyar zuciya gami da sakin baki, tana kallon yadda wajen ya ƙayatu. An yi wa wajen adon fulawoyi wanda sai buso sanyi suke yi, haka nan kuma wajen sai ƙamshi yake yi. Daga can ciki kana jiyo tashin kiɗa.
Waɗanda ba su shiga ba suna tsaitsaye a farfajiyar wajen, haka suka ɗunguma zuwa ciki. Sanyi ba baƙon Ummi ba ne tun ba ta saba shansa ba a falon Mami, har ya zamana yanzu ta saba. Wajen kowa ya ɗauki kwalliya, matasa masu jini da jika da ilimi da gayu, sai kuma iyaye waɗanda kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar cewa kuɗi sun riga sun gama jiƙa su. Gaba ɗayanta a tsorace take, gani take yi kamar kowa a wajen ita ya zuba wa ido. Idanunta suka cika da ƙwalla, ba ta saba da irin hakan ba. Tunaninta ya katse sanda ta ji an damƙi hannunta, ta juya da sauri. Ihsan ta gani ta ci ado. Har ta gaji da haɗuwa, sai dai fuskarta a murtuke, ba ta ce mata uffam ba ta soma janta. Gaban Ummi na faɗuwa haka ta bi bayanta har zuwa ɗan korido na shiga ɗakin taron. Uban wa ya ce ki shigo? Kalle ki fa ki ganki typical 'yar ƙauye da ke. Wallahi kika yi kuskuren shigowa wajen nan sai na miki wulaƙancin da baki taɓa zato ba da tsammani ba kuma, shegiya marar galihu. Daga haka ta ja tsaki ta gaba ganin mutane sun nufo hanyar shigowa. Ummi kuka ya taho mata, da saurinta ta juya za ta fita. Ta ba wa mutanen hanya suka wuce, ta bi ta gefe ta fita da gudu. Kai tsaye ta wuce bayan motoci inda babu mai ganinta, ta durƙushe ta soma kuka mai shiga rai. Kuka sosai take yi, lallai ta ƙara gaskata cewar halayen ɗan adam sun bambanta. Ta gaskata cewar ita ɗin ba wata bace face marar galihun kamar yadda Ihsan ta jaddada mata. Kaiconta kaicon rayuwarta, a ce mahaifinka ya buɗe baki ya furucin cewa ko bangon duniya za a kai ka ba matsalarsa ba ce. Ba ka da wani makusanci mai ƙaunarka daga dangin mahaifin har dangin mahaifiya. Takan rasa abin da ta yi wa mutane, wai me yasa dangin mahaifiyarta ba za su neme ta ba? Ta tabbatar ko da duniya ta ƙi ta, su ba za su taɓa gudunta ba. Ta tabbatar za su bambanta da sauran 'yan adam ɗin da ta sani kuma ta rayu da su cikin kwanciyar hankali. Tana fatan su zamto irin Amina da su Anty Hauwa, tana fatan kuma 'yan uwan mahaifiyarta su zamo masu nuna mata so da ƙauna ta gaskiya. Ƙarar rufe motar da ta ji ne ya sa ta saurin miƙewa a firgice, ido huɗu suka yi, kallonta yake cike da tsantsar mamaki, yayin da ita kuwa take mishi kallo tamkar wacce ta ga wani dodo. Gaba ɗaya tsoro take ji kada ya buɗe mata wuta a kan me take yi a nan. Ta sunkuyar da kanta tana duban motar, sai lokacin ta lura cewa motar da suka gan shi ɗazu ne a ciki. Kamar ya yi mata magana sai dai ya fasa, ya juya ya soma tafiya. Ta miƙe ta bar wajen ta soma tafiya kai tsaye ta nufi ƙofar fita daga otal ɗin. Kamar an ce ya juyo ya ganta, ke ya faɗa a sannu yanda ya san za ta ji, don ba wani nisa ta yi ba ta juyo gabanta na faɗuwa. Sai lokacin ta lura da shigarsa, ya haɗu ƙarshen haɗuwa. A yanzu yana sanye da shadda ruwan ƙasa mai duhu wacce aka yi wa ɗinki da ya zauna daidai a jikinsa. Takalmi da hular da ya ɗora masu kansa abin na kalla ne. A haka har ta ƙarasa wajensa ta durƙusa, ya ba ta umarnin ta miƙe. Bayan ta miƙe ya ƙare mata kallo sannan ya jefo mata tambaya, ina za ki? Ta soma rawar murya, gida. Ya yamutse fuska, ke kika kawo kanki? Ta girgiza kai ta to shiga ciki. Tunowa ta yi da maganar da Ihsan ya sa ta soma zubar da hawaye, ta dube shi da jajayen idanunta waɗanda kuka ya mai da su hakan. Sai lokacin shi ma ya lura da su. Ka yi haƙuri yallaɓai, ba zan iya shiga ba. Shiru ya biyo baya a yayin da ya kafe ta da ido yana kallon fuskarta. Haka kawai sai ya ja guntun tsaki. A kan wane dalili? Ihsan ce ta ce kada na shiga za ta wulaƙanta ni. Ya ji wani abu a ransa sai kuma ya cije leɓensa na ƙasa. Ko menene kuke jawo wa rayuwarku? Da a ce kun haƙura da yanayin rayuwa kun gode wa kaɗan ɗin da kuke samu a gidajenku, da babu abin da zai sa ku zo ana wulaƙanta ku ana bar ku tamkar wasu karnuka. Bata san sanda ta ci gaba da ɓulɓulo da ruwan hawaye ba. Ta so ta yi shiru ta bar wa zuciyarta amsa, sai da ta tsinci kanta da kasa aikata hakan. Ka gafarce ni yallaɓai, sai dai akwai lokutan da ba a san ran mutum yake ake aika shi wannan abin ba. Akwai tilastawar rayuwa, wani ba shi da yanda zai yi ne, Sai ya ga da ya je ya aikata abin tir gwara ya gwammace ya rufa iyayensa da kansa asiri ta hanyar neman halak. Wani kuwa rashin gata ne da rashin samun kulawar 'yan uwa ke sanya shi tsintar kai a halin da yake ciki. Kowane bawa da yanda Allah ya tsaro rayuwarsa. Ba mu muka zaɓa wa kanmu wannan rayuwar ba, akwai ƙaddara. Daga haka ta juya da sauri-sauri ta bar wajen gami da rufe gate. Ba ta yi wata-wata ba ta fice daga wajen ba tare da ta san inda za ta nufa ba. Burinta kawai ta bar wajen ko ranta zai yi sanyi. Ta dubi sararin samaniya, hasken farin wata ya taimaka mata ƙwarai wajen ƙara haskaka unguwar. Haka nan kuma akwai hasken fitila don unguwa ce ta manya. Ta numfasa ta soma bin hanyarta da ta ga Ɗan Liti ya biyo da su ɗazu. Tafiya kawai take yi ba tare da ta san takamaimai inda za ta nufa ba bayan nan. Haka zalika ba ta jin ko son ta koma wajen walimar. Ta gwammace idan ma sace ta a yi muddin za ta yi nasarar raba ta da wajen nan. Ita kam ta tsani cin zarafi da diski. Ta yi nisa amma ba sosai ba, ta ga mota a gefenta tana tafiya sannu-sannu. Wannan bai sa ta tsaya ba. Ballantana kuma ta waigo. Ta ji ƙarar hon da ƙarfi ta runtse idonta tana mai ci gaba da tafiya. Kai ka rantse Ummi tsabar yanga ce take yi, ga wanda ya san ta kuwa ya san tafiyar ta ce hakan. Sai dai duk da hakan na yau ya fi na kullum don tana taku ne jikinta babu laka. Gaba ɗaya a sanyaye yake zuciyarta banda bugu da sauri-sauri ba abin da take yi. Ummi ta ji an kira sunanta. Faɗuwar gaba ta ji da jin muryar Yaya Faruk. Ta waigo da sauri ta dubi motar. Kasa jure kallon ƙwayar idanunsa ta yi masu kyau da fuskar hankali ta yi gefe da idanunta ba tare da ta ci gaba da tafiya ba. Shigo, ya ce mata. Ta daure ta ƙara dubansa tana mai share hawayen da suka zubo mata. Girgiza kai ta yi. Ka yi haƙuri Yaya Faruk, ba zan iya komawa ba. Gida zan kai ki. Ya katse ta da faɗin hakan. Ta ɗan yi jim tana tsoron kada Hajiya ta yi faɗa, sai dai kuma ta gwammace faɗan Hajiya da dai ta ƙara komawa wajen da ba a ɗauke ta da a bakin komai ba face wulaƙantacciya. Jiki babu ƙwari ta sanya hannu za ta buɗe gidan baya. Ya riga ta buɗe na mazaunin gefensa. Nan za ki shigo. Gabanta ya faɗi ta kasa cewa komai duk da kasancewar ta raina ajinta. Matsayi da kuma girmanta a cewar ita ce zaune a gefen matashin ɗa da ya haɗa dukkan wannan abin da take jin ita ɗin ba ta da shi, abin kamar dai a mafarki. Da bismillah a bakinta ta shiga ta rufe sannu. Ajiyar zuciya ta saki jin wani azababben ƙamshi da kuma sanyin AC da ya ratsa jikinta. Ya soma tuƙi cikin gwanancewa. Bayan ya maida gilas ya rufe ya ƙara ƙarfin AC kaɗan. Sai da suka bar layin gaba ɗaya sannan ya rage gudun da yake yi ya soma magana tamkar baya so. Magana mai cike da nutsuwa da ƙasaita. Ban san da haka ba, idan ma na sani to wataƙila zuciyata ce wacce ke jin tsananin tausayin yara da kuma jin haushin iyaye masu barin yaransu yawon aikatau. Ya sanya ni kasa nutsuwa na yi tunani mai kyau a kan hakan, a kan abin da na faɗa. Ina neman afuwa, ki yi haƙuri kin ji? Ya kai ƙarshen maganarsa yana ƙanƙan da muryar shi tamkar mai raɗa. Wannan ya sa zuciyar Ummi ci gaba da harbawa da sauri da sauri. Na yi haƙuri fa ya ce, ta tambayi zuciyarta, ta lumshe ido ta buɗe su, ashe daman masu kuɗi sukan yi laifi kuma su ba 'yan aikinsu haƙuri, ikon Allah. Kin ji, ya furta mata cikin ƙanƙanta murya, sai kuma a lokacin ya dube ta gani ya fuskarta ta yi fayau, haka nan idanunta sun ɗan kumbura a dalilin kukan da ta ji. Haka kawai ta ga ya gangara gefen titi ya tsaya. Ta yi duba da wajajen gidan gwamna ne na garin Kano. Abin ya sa ta riƙe hakan. Hakan ma bai wuce a dalilin Fahad ba da ta taɓa ji ya faɗa. Ta dube shi kaɗan, shi ma ita ya fuskanto, ta kau da kai tamkar mai shirin yin wani kukan. Na haƙura, ni daman ban yi fushi ba, ni wace da zan yi fushi da ni ɗin, wane ne da na fi ƙarfin a yi fushi da shi? Ya katse ta ta hanyar jefo mata tambayar nan. Ta yi ƙasa da kanta ba tare da ta ce uffam ba.
Ni ba kowa ba ne face ɗan adam, kuma duk ɗan adam ajizi ne, yakan yi kuskure. Wani da saninsa, wani kuma bai san ma kuskuren ba ne. A rayuwa ba ni da ra'ayin shiga lamuran da bai kasance matsalata ba. Ban fiye damuwa da shiga rayuwar mutane ba har ma na takura musu ba. Abin da ya kai ni har na yi miki batun bai wuce na fusata ba. Sai kuma ya yi shiru bai ƙarasa ba. Ki yi haƙuri, shi ne abin da ya ƙara furtawa cikin rawar murya. Ummi ta share fuskarta, wanda zuwa yanzu bata san dalilin kukan nata ba. Ya dangana ne da tuna mahaifiyarta ta yi, wacce ko kusa bata taɓa jin ɗumin jikinta ba. Ya wuce yallaɓai, don Allah ka daina bani haƙuri. Ya zuba wa fuskarta ido kafin ya saki murmushi mai ɓoyayyiyar fassara. Thank you. Daga haka ya soma tafiya. Tana jin wayarsa na faman ringing, duk bai ɗauka ba, sai a na uku ya ɗauka. Haidar ne. Haƙuri ya shiga bashi, ya sanar mishi wani uzuri ne ya hana shi ƙarasowa da wuri, amma yana nan tafe. Daga haka suka yi sallama. Ummi ta yi lamo tana tunane-tunanenta, ko a mafarki idan aka ce mata Faruk na da mutunci har haka, to za ta iya musawa idan ta yi la'akari da yanayinsa ko da yaushe cikin ɗaura fuska. Sa'a ce ke sanyawa ka ga fuskarsa a sake kamar yadda ta yi sa'a ta ganta ɗazu a ɗauke da murmushi a fuskar shi. Menene sunanki na ainihi? Ya watso mata tambaya ba tare da ya mai da hankali ga dubanta ba. Asiya, ta ba shi amsa, ta faɗa a tsanake kamar ta ƙara sunan daɗi, domin kuwa babu wacce ta faɗo mata a rai a lokacin sai mahaifiyarta wacce sunanta ne ta ci. Nice name, suna kika ci ne? Ta gyaɗa kai, sunan mamana ce. Da mamaki ya dube ta, mamanki tana nan? Ummi idanunta suka ƙara cikowa da ruwan hawaye, ta ƙara narkar da murya tana son yin kuka. A'a, ta rasu wajen haihuwata. Maganar ta dake shi sosai, ya daure ya haɗiye abin da ya ji na tausayinta, sai dai duk da hakan sai da muryarsa ta kasa ɓoyewa. Allah ya yi rahama a gare ta. Ta amsa da amin cikin zuciyarta, duk da wani ɓangare na zuciyarsa tana son ta san fin hakan game da ita. Sai dai ga wata hujja da ba zai iya kare kansa ba idan ya nemi sanin dalilin tambayar, duk da baya son zaton haka ɗin. Har suka isa babu wanda ya ƙara cewa uffam, haka zalika kowanne da irin tunanin da yake. A zahiri Ummi ta fi karkata ne ga tuna rayuwarta. Babban abin tambayar da bata sani ba shine inda za ta ga dangin mahaifiyarta. A ɓangare guda kuwa tana mamakin Faruk da halinsa wanda bata sani ba. Bata manta da gargaɗin da Ihsan gare ta ba a kwanakin baya. Mutum dai ya tsaya iyakar matsayinsa, ko kusa kada ya yi tunanin zai iya tsintar babban goro. Duk cikinsu babu sa'an auren. Wani murmushi mai ciwo ya suɓuce mata daidai kuma lokacin da Faruk ya kallo ta. Kawai sai ya tsinci zuciyarta cikin jin daɗi, ko babu komai ba za ta fita daga motarsa da fushin ba. Tsayuwar da ya yi ne ya sa ta fahimta sun iso, don gaba ɗaya yana tunanin ɗabi'un tana tunanin Ihsan wanda ya sha bamban da ɗabi'ar kowa da sauran yaran Mami. Suka dubi juna cikin ido, gaba ɗaya sun ji wani iri wanda tsakaninsu babu wanda ya ba da tunanin na daban. Sai da safe, ya sanya hannu da ɓangarensa ya cire mata lock. Ba tare da ta amince sun ƙara haɗa idanu ba ta amsa, na gode, Allah ya tsare hanya, don Allah ka sanarwa da Mami na taho gida, kada ranta ya ɓaci. Idan da hali kada ka nuna kai ka kawo ni, don Allah. Ya yi shiru yana mamakin dalilinta na faɗin hakan, sai kuma ya taɓe baki ya ɗaga kafaɗa kaɗan. Ni fa ban iya ƙarya ba, kuma ba zan fara ba saboda ke, okay? Idan ta tambaya zan faɗa mata. Ya ƙarashe da murmushi yana dubanta, ta kau da kanta. Banda to babu abin da ta ce, ta sauka, ta rufe ƙofar ba tare da ta ƙara kalla ba sakamakon duhun gilashin. Ya bi ta da kallo har ta shige ciki, ya numfasa. Mace kam har mace Ummi ta kai, shi ne kawai abin da ya ayyana a ransa. Daga haka ya ja motarsa ya bar wajen a miliyan. Mintuna 10 bai cika ba ya isa wajen fatin, ya kuma iske Mami na neman ta, nan ya sanar mata yadda aka yi. Ya yi ƙoƙarin cewa a hanya ya ganta tana kuka tana tafiya ya taimaka mata.
Bai san abin da ya faru gare ta ba. Mami ta yi mamaki, ƙarshe ta yanke da zarar sun koma za ta ji ko mene ne. Mutumin ki gashi can ya iso. Da sauri Ikilima ta kai dubanta ga inda ƙawarta Hassana take mata nuni. Wani wawan ajiyar zuciya ta sauke har tana hamdala a fili. Abin ya ba wa Hassana dariya, kawai gani ta yi Ikilima ta ja hannunta, "Mu je ki raka ni na gaishe shi." Hassana ta so ƙin zuwa don gudun kada ya dizga ta, sai dai dole haka nan ta bi bayanta suka nufi inda yake a tsaye bayan amarya da ango suna gaisawa. Haidar ya dube shi yana mai kai bakinsa saitin kunnensa, "Tsaya mu yi hoto mana." Yana murmushi ya yi ƙoƙarin zillewa, abin sai ma ya ba wa Haidar dariya, domin kuwa ya fi kowa sanin Faruk bai fiye son hoto ba. Ya damƙe shi, a hakan ma sun sha hotuna wajen jama'a, wasu da wayoyi. Da ƙyar ya tsaya yana duban Haidar, fuskarsa ɗauke da wani haɗaɗɗen murmushi. A haka aka ɗauke su. Cikin masu ɗaukan hoton har da Ikilima, wacce gaba ɗaya ta gama narkewa cikin son Faruk, wanda ya gama tafiya da ruhinta gaba ɗaya. Bata bi ta kan Hassana ba, ta mara mishi baya da sauri tun bai kai ga ƙarasawa wajen 'yan uwansa ba, waɗanda su yake yi wa kallon abokai, domin Faruk ba shi da babban amini keɓantacce da za a kira nashi a koyaushe. Ba zai rasa abokan ba, duk wata shawara a cewarsa yayyunsa sun ishe shi. "Ina wuni Yaya Faruk?" Muryar da ya tsinkaya kenan daga gefensa, ya kai dubansa gare ta. Take kuma sai ya tsuke fuska tamkar ba shi ne ke murmushi ba yanzu. Kansa kawai ya gyaɗa sannan ya yi gaba. Da sauri ta juya ita ma tun bai kai ga bata kunya ba. Tun kafin ta kai ga Hassana take watsa mata harara har ta dangana da mazauninta. A lokacin ne ta samu damar yi mata magana. "Ai ga irinta. Sai da na ce kada ki je amma kika ƙi sauraro na. Yanzu da ya jefe ki da kallon banza ai kin ji daɗi." Tana maganar a fusace, Ikilima idanunta a kan Faruk wanda ke hira abinsa a hankali kwance ta yi murmushi. Ya san ya haɗu ne shi yasa yake shan ƙamshi. "Wallahi ina son sa fa sosai." Hassana ta taɓe baki, "Shi kuma bai san da zaman ki ba ai." Sai a lokacin ta dube ta tana harara. "Wai ke me kike son ki ce min? Kin manta alaƙar mu da shi ne? Na ga Ihsan ma ƙarewar alaƙa da shi ai." Hassana ta faɗa gami da jan dogon tsaki sannan ta ci gaba da maganarta. Shi namiji idan ya ga kin fiye zaƙe mishi raina ki zai yi wallahi. Ki kula da kyau Lima. Ki san dai dabarar da za ki yi ki shawo kansa, amma idan har za ki ci gaba da yi mashi wannan irin shishshigin a gaban jama'a to fa za ki raina kanki. Ikilima ta yi shiru tana sauraron ta, ga dukkan alamu dai maganganun Hassana yana shigarta. Ta yi na'am da shawararta na cewa ta dinga yi mishi ladabi a fili da kuma online chatting. A sannu idan suka saba sai ta yi ƙoƙarin shawo kansa. Haka aka tashi taron kowa cike da farin ciki, idan an cire Ikilima wacce bata ji daɗi ko kaɗan ba yanda Faruk ya gwasale ta. Ko da su Mami suka koma gida ta tuntuɓi Ummi akan dalilinta na barin wajen fatin, bata ɓoye mata yanda suka yi da Ihsan ba, da kukan da Faruk ya ga tana yi ya taimaka ya kawo ta gida. A take Mami ta nemi Ihsan a waya amma fir ta ƙaryata ta ce bata san ma da zaman wata Ummi a wajen ba. Ranar duka ne kawai Ummi bata ci ba amma ta sha faɗan Mami sosai, a cewarta ba za ta lamunci a dinga yi wa yaranta ƙarya ba akan abin da bai zama halinsu ba. Haka Ummi tana ji tana gani aka ƙaryata akan ba ta da laifi. Dole ta ba wa Mami haƙuri sannan ta bi umarninta ta canja wa Fahad kayan bacci ta nemi makwancinta. Bacci gaba ɗaya gagarar ta yi don ta kasa tsaida hawayenta, sai wajen asuba ta samu ya ɗauke ta.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.